To an kai kusan dare, da yake akwai yan uwa da yawa a waje, akwai wani brother, wannan Shahid Muaz, har yan magana ya ce akwai yan uwa da yawa a waje, gashi ana sanyi, suna son in zai yiwu ko za a dafa shayi da kuma wasu abubuwa, ko za su je su siyo wasu abubuwa, saboda akwai mutane da yawa, gashi ana sanyi. Ga kuma nan mutane ba sun zo da shirin su tsaya a wurin ba ne, amma gashi nan akwai mutane da yawa. Sai har ma na yi waya da shi akan ya zo ya karɓi abin da za su je su sayayya din da shi. To muna kan wannan maganan tsakanin nan din, ina har na fita in bayar din, sai ya zama ban san me ya ɗauki hankalin shi ba, ya je ya wani abu, sai na koma cikin gida. Na koma cikin gida, ina ji ba minti kaɗan ba, look, by then wurin 10 haka, 10 da wani abu. A'a, afwan, na manta. Na bashi saƙo ɗin. So bayan na rabu da shi akan saƙon ne sai na dawo cikin gida. So na dawo har ina ta cewa na gaji saboda duk yau hankalin mu na nan yana nan, ana ta waya, ana ta abubuwa. So na zauna a nan ɗaki tare da wasu sisters da suka shigo cikin gida. Kawai muna nan sai muka ji harbin bindiga. Bari in kiyaye lokacin ba ma, ina tsammanin 10 haka ya gita, bayan 10 na dare ne. Sai muka ji harbin bindiga. To lokacin ne muka fita waje mu ji me ke faruwa da sauransu, aka ce ai soja ne suka zo, suna bakin unguwa, suna bakin Benedict. To daga nan kuma tun daga wannan ƙarfe 10 ɗin da suka yi ta harbi daga farko har aka ce an ji ma wasu rauni, an samu shahidai. Ina ji an ce an samu shahidi daga farko ne ko bayan wani lokaci ne, ban tuna ba. Amma dai daga farko dai an ji ma wasu rauni haka. Aka ce an wuce da sunan gidan Harisawa kusa da gida. To tun daga wannan lokacin ina tsammanin da yake ni account ina na abin da ya faru ɗin, tunda ina tare da kusan sauran mutanen gidan namu, kuma na san duk sun ba da labaran, to ba zan so in cika mai da hankali akan komi da kenan ba wanda na san kowa ya faɗi wannan shi ma. To amma tun daga kaman ƙarfe 10 da suka yi ta harbi ɗin, ina ji sun wuce an gitta haka tsaki, an maybe an wuce an kai kusan ɗayan dare, maybe ana ta ayi harbi ya tsaya, sai ayi harbi ya tsaya haka nan. To cikin dare ɗin lokacin ne aka ce mana ai an yi tunanin a kashe wuta da ke kan hanya, saboda da shi suke ganin ina suke harbi, suke ganin wa suke harbi. To shi yasa ma da kuma aka kashe wuta ɗin sai harbin yayi sauƙi. Saboda ban san ko ba sa saboda ba sa hangen inda suke harbi ba ne yasa ko menene, sai dai sai ya zama yayi sauƙi haka harbin, an ɗan dakata. To kuma dai saboda dai musamman na tuna lokacin ana sanyi dan na ma tuna na duba temperature ɗin muka ga kaman, ba zan tuna ba, amma dai yana around maybe 10 degrees haka ko wani abu. Ana sanyi sosai rana. To sai muka yi ta dafa shayi ana fita da shi saboda akwai mutane da yawa a waje. So muna nan dai ana wannan tsakanin nan kuma ana ta waya, akwai 'yan jarida ma da muka yi waya da su. Akwai mutane da suka yi ta kira suna son su ji me ke faruwa, wasu 'yan uwa da suke wasu garuruwa da suka yi ta kira su ji me ke faruwa tsakanin wannan daren. To kusan dai daren ya tafi a haka nan ne. Na ana tunanin me ke wasu suna son su tuntuɓi me ke faruwa, wasu suna cewa suna ma hanyar Zaria ne. Mu kuma muna dai ta keeping in contact with mutane. To da yake harbin lallai ya yi sauƙi yanda na ce cikin dare ɗin. To har ma na samu na ɗan huta kaɗan haka, saboda tun da na tashi da sassafe ranar before that ban ƙara kwanciya ban kuma huta ba, daman ba wani bacci kuma ma ne ba, sai na ɗan huta kaɗan, ina ji na yi bacci kamar na awa ɗaya. Haka ina yi ina ma farkawa. To sai around time asuba yayi sai na tashi. To da na tashi muka yi sallah, kusan ana yin sallah ɗin. Kafin a yi sallah ɗin na tashi, amma dai bayan an yi sallah ɗin, kusan ana yin sallah asuba da gari yana fara wayewa haka sai harbi ya ci gaba. Sai suka ci gaba da harbi. To da aka ci gaba da wannan harbin dai haka nan dai muna dai ta kaiwa da komowa dai tsakanin dai bai wuce daidai gaban gida zuwa dai nan cikin gida ɗin. So kuma dai akwai yan uwa da yawa, amma a hankali a hankali muna ta samun labarin an kashe wannan, an harbi wannan, an yi mene, ana ta kawo casualties haka nan nan gidan Harisawa yawanci. To haka nan dai har zuwa lokacin da ya zama kusan sun kashe ko sun raunata kusan duk mutanen da suka ci karo da a hanya ɗin suka zo gida. To lokacin kuma ina ji ƙarfe maybe ina tsammanin wuraren ƙarfe 9 na safe haka ko 8 da wani abu lokacin da suka zo kusan bakin ƙofan gida. To a lokacin ne ma har aka ce min in ce, dan a lokacin ne sai ya zama harbi yana taɓa bangon ɗaki, yana taɓa bangon ɗakin Umma. Ni ina waje, sai aka ce min in ce yanzu harbi yana shiga, gashi nan visibly yana shiga ta bangon inda ɗakin ta yake. Saboda haka nan ta bar ɗakin in tana ciki ta koma ta wani wuri, sai ta koma ɗakin Abba. To.
To kuma bayan nan ba da daɗewa ba namu da na zo ma zan yi magana ɗin, sai na ina yi in je in koma. To bayan nan ba da daɗewa ba sai ga masu Hamad su ma sun shigo su ce the same thing, sun so su ce ma Abba ko zai fito ne, saboda akwai wasu Harisawa da suka ba da shawaran wai Abba ya fito a fita da shi daga gidan. Abba ya ce shi ba inda za shi, saboda mutanen nan manufansu abin da suka zo yi kisa ne, kuma koma ina ma Abba ya je ba ma amfani. Kuma also har yake cewa ba zai ya zama zai tashi ya gudu, gashi nan yan uwa ana nan ana harbin su ba, don tun cikin daren ma akwai yan uwa da suka yi ta kawo proposition din wai Abba ya fito daga gida ya tafi, da ma asuba din shi ma haka nan. Dan na tuna akwai wasu da suka yi min magana a nan dai ƙofar gida din, suka ce in dai zai yi dan Allah ya ƙoƙarin ai convincing Abba ya bar gida din. A ce ma Abba ya bar gida din saboda kada ya zama za a zo a kashe Abba din. To har Abba ya ce to ai ba zai iya bar gida ba, saboda yanzu su sun zo ne, sun zo su yi kisa ne, kuma ko da ma ya bar gida kenan kamar za a kashe yan uwa da suke gida. So saboda haka nan sai ya dai ki yarda da wannan maganan a bar gida din. To lokacin su ma su Hamad sun leƙo, saboda su ma an musu magana a zo a yi magana da Abba. Dan na tuna har cikin shi wanda ya ma yi wannan magana shi ya yi shahada ma. Wani dan uwa haka da ya ce ko dai Abba zai zo ne, sai Abba ya shiga mota. Akwai garejin mota Abba da ina ji da wanda suke zuwa gida za su tuna, wanda akwai ƙofa haka inda suke zama suna shan shayi ɗin nan. To sai ya ce wai sai su shiga da mota, sai Abba ya zauna a ciki. Sai Abba ya ce to me amfanin ya zauna a cikin nan? Duk ɗaya ne, gidan suke, sun zo ne su kashe kowa da ke wurin, ba wani amfani. Saboda haka nan sai ya ce a'a, ba zai yi hakan ba. To shikenan dai tsakanin wannan dai ana ta up and down ɗin, ana ƙoƙarin a ce Abba wai ya fito daga gida ɗin. Sai ga su Hamad su ma sun shigo dai suna magana ɗin akan an ce musu wannan, sai Abba ya ce ku zauna kawai, ba inda za mu je. To sai suka zauna can, sai ga kuma ɗaiɗai haka nan duk suna waje, duka ba wanda ba duka mu wai muna wuri ɗaya ba ne duka ranan. Amma dai sai ya zama daidai lokacin ne kuma coincidentally duka sai ga su nan sun zo wurin. Sai ga su ya Zainab ma sun zo. Ya Zainab ta fara shigowa ina tsammani, ta zo ita ma ta ce an ce wai ko Abba zai fito. Abba ya ce a'a, ba zai je ko ina ba. Har ya ce to ita ma ta zauna nan. Sai ga Sajida nan, dama ashe tana biye da ita, sai ita ma aka ce to sai Abba ya ce kawai ta zauna a nan. Ya ce kawai mu zauna a nan saboda lallai ba wani bambanci. Ko me muka yi mutanen nan daman sun zo su kisa ne, saboda haka nan kawai mu zauna a nan. Sai har ma Abba yana dama Abba yana ta tunda dai bayan da ya sallah sai yana ta ɗan addu'a, kuma ma ana je ta kiran shi ma haka a waya wasu lokutan. To at some point ma sai ya daina amsa wayoyin da ake ta kiran shi akai. Sai ya ce mu zauna a nan. To da muka zauna a nan har Abba ya karanta wasu addu'o'i har muka yi sallama da junanmu, saboda duk mun ɗauka za a kashe mu ne. Ko kuma aƙalla ƙila za a kashe mafi yawancin ba wasu sun rayu ba mu san ba za mu san ko wane ne zai rayu ko wani abu ba. Har muka yi sallama da junanmu muka zauna a nan ɗin, har ma akwai time ɗin da muka yi sujjada, saboda Abba ya ce to saboda suna ta cewa za su rusa gidan. Za su rusa gidan akan suna cewa za su harba RPG ne, so which means za su rusa gidan akan mu. To muna nan ɗin sai har muka daɗe ba wani abu, ba su shigo ba, su ba su shigo daidai inda muke ba, kuma muna jin, in fact mun ji motsin su kusan a nan ɗakin Abba ɗin da muke. Akwai window da ke kallon titin gaban ɗaki ɗin, at least ni daga inda nake zaune gaban inda nake kallo da kuma ɗayan ɓangaren wurin. Sannan akwai corridors da ke leading to wurin, sannan parlour ma da ke nan ɗin, zuwa daga baya ma da muka je mun fahimci cewa sun ma fasa bangon wurin. To ba mu sanya aka yi ba dai su shigo nan inda muke ɗin ba, nan cikin ɗakin da muke. To dan amma muna ta jin tafiya a roof, amma ya daga baya mun fahimci cewa wannan shi tafiyan da muka rinƙa ji a roof ɗin ba su sojojin ba ne da suka kawo hari ɗin, kamar wasu 'yan uwa ne da suke cikin gida ɗin. To tsakanin lokacin kuma da muke nan ɗin muna tare da su Abba, su akwai 'yan uwa haka da suke waje, wasu suna zaure, wasu suna akwai wani ɗakin kwamfuta haka inda ake ganin feed ɗin kamaran CCTV, da kuma nan zaure inda Abba yakan gana da mutane. To akwai 'yan uwa a cikin wuraren. Kuma da yake da harbi ɗin ya matso kusa, su akwai wata sister haka da suna aiki a nan gida a Mashima'u da Gwaggon Ƙaura, yayar Abba. Su da suna ciki sai suka fita suka je, to da suna waje sai aka ce su shiga nan ɗin. To da yake ba wai kamar an ma tsara abin nan ba ne kun san, saboda kawai dai suna wajen sai ya zama su dai suna nan ɗin tare da wasu 'yan uwa, wasu 'yan uwan kuma sai ya zama suna cikin can wurin, mu kuma muna cikin gida. To daga farko da muna da contact da wa'inda suke Zaure ɗin. Har suka ce mana, har muka ji ƙara kamar bam ya tashi haka, suka ce grenade aka saka cikin computer room ɗin. So daga baya kuma ban san ko grenade aka sa ko wannan ba, amma yayi kama da sound ɗin haka nan. Amma dai kamar haka suka faɗa mana. To kuma daga baya sai kamar ba su fahimci akwai mutane ba, amma daga baya sai ya zama sun yi harbi into shi zaure ɗin. Don lallai da muna da musamman su Hamad, su suna contact su ta rediyo, sai ya zama ta walkie talkie nake nufi. Sai ya zama bayan nan kuma mun ji shiru. To akwai kafin su gama harbi mutane na ko wanda ya ce ana harbi, suna harbin ɗaki ɗin. To kuma sai muka ji shiru, so sai muka fahimci cewa kila sun harbi mutanen da ke cikin ɗaki ɗin ne. Da bayan an yi wannan harbi ɗin kuma wurin ya yi quieting down, to cikin gida shi ma mun ji ƙarin harbe-harbe, amma wasu harbi ɗin daga nesa muke ji. To amma daga baya of course mun fahimci cewa akwai yan uwa da suke wasu wurare, ba dole nan gida ba, da a lokacin ƙila harbin da muke ji kenan wanda daga nesa. Har ma na tuna mun ji muna jin kabbara wani ɗan uwa, ban tuna ban ina kyau ina tsammani saboda bayan mun fito su biyun muka gani, da yaron Malam Abdullahi Abbas da Awal Darazo, Shaida Awal Darazo, na ji mun gansu su biyu a wurin, kuma daga nan ne muka rinka jin sound ɗin kabbara ɗin lokacin da muke ta ciki. So har ma muka ji da aka yi harbi aka yi harbi, sai muka ji shiru bayan nan. To muna nan dai cikin ɗaki ɗin har Abba ya ce to shikenan mai sujada. Ina ji at that point ne ma bayan an yi harbe harbe ya ce saboda suna cewa za su rusa gidan akan wanda suke cikin gidan, sosai Abba ya ce mai sujada mai ya sai yana karanta addu'o'i dai cikin mu, sai muka yi sujada, muka bi shi a sujada.